أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna muku gaisuwan 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lale marhabin da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, talif Abil Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. Idan ne ba a manta ba, yau insha Allahu za mu tashi ne a irin nawa safa shafi na 102. Malam ya ce, faslun, rarrabewa. Tabtulu salatu, sallah takan ɓaci, bitarki shartin min shara'itiha, in an bar sharadi guda daga cikin sharuɗanta, ma'al qudrati alaihi, ya zamanto ana da ikon cika wannan sharaɗin. Wa bitarki takbiratul ihrami, hakanan kuma sallah takan ɓaci idan an bar kabbarar harama. Kun ga kamar yadda muke bayani a darussanmu da suka gabata, da yawa daga cikin mutanenmu sai ya ga mutum ya rugo da gudu, wai shi bai son wannan raka'ar ta kubuce masa. Yana zuwa yana yin kabbara, yana yin ruku'i. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Tsayuwa domin kabbaran harama farilla ne, hakanan kuma yin kabbaran harama farilla ne. Saboda haka wajibi ne ga mai yin sallah idan ya zo shi ya natsu, ya tsaya ya yi kabbaran haraman nan a tsaye. In ko ba haka ya yi ba, wallahi ba shi da sallah. Awun niyyati, ko kuma ƙulla niyya. Kai ne ka zo kawai baka ƙulla niyya ba, kawai ka buga kabbaran haramarka, to baka da sallah. Sannan kuma kamar yadda muke bayani kullum, niyya a zuciya take, a zuciya ne ake kudurta yin niyya, ba a fito da niyya a fili. Misali kamar mutum ya ce nawaitu ada a fardi salati zuhri, Allahu akbar, ba a yin wannan. Ka kudurce niyyarka a cikin zuciyarka, ka yi niyyar sallan azahar, shikenan. Idan ka kuduri wannan, ai zuciya tana magana jama'a, kowa ya san zuciya tana magana. Ka yi kuduri a cikin zuciyarka ka ce ka yi niyyar sallan azahar ko sallan magariba farilla a cikin zuciyarka, ka faɗi haka. Idan ka faɗi haka shikenan, sai ka tsaya ka fuskanci alkibla daidai, sai ka buɗi bakinka ka ce Allahu akbar, shikenan fa ka shiga sallah. Aw ghairihima, ko kuma wasunsu, min arkaniha, daga cikin rukunan sallah. Misali, mutum ne ya bar ruku'i ko ɗagowa daga ruku'i ko yin sujuda ko ɗagowa daga sujuda. Idan mutum ya bar ɗaya daga cikin waɗannan, to tabbas ba shi da sallah. Domin mu sani, yin ruku'i a cikin sallah farilla, wajibi ne, farilla ne. Ɗagowa daga cikin sujuda ko ruku'i ko sujuda farilla ne. Idan mutum ya yi ruku'i sai bai ɗago daga ruku'in ba, kawai sai ya wuce kawai zuwa ga sujuda, to wannan raka'ar ba ta da amfani. Wa bi tarki sunnatin wahidatin, haka nan kuma sallah takan ɓaci idan an bar sunna guda amdan da gangan, ala ahadil qawlaini, bisa ga ɗayan zantuka guda biyu na manyan magabata. Mutum ne da gangan don saboda raina sunna daga cikin sunnonin sallah kawai sai ya bata da gangan, ba bisa mantuwa ba. Amma in dai bisa ga mantuwa ne, za mu karanta a can gaba insha Allahu, Wannan sujuda kabiliya ake yi. Yanzu misali mutum ne ya manta tahiya a cikin sallah, gashi nan yayi zaman tahiyan sai bai yi tahiyan ba, ko kuma bai karanta sura ba. Bayan ya karanta ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ana bukatan a karanta sura bayan Fatiha a rakawoyin biyun farko, to sai ya manta bai karanta sura ba, to wannan kun ga kabili ake yi. Amma da gangan mutum bayan ya karanta Fatiha sai ya ki karanta sura da gangan, to wasu daga cikin maluma suna ganin ba shi da sallah. Wa bil kalami, haka nan kuma sallah takan ɓaci don yin magana a cikin sallar, ligairi islahiha, magana da ba ta gyaran sallah ba. Da gangan mutum yayi magana a cikin sallah, to sallarsa ta ɓaci. Amma idan kuma bisa ga mantuwa ne nan ma, to shikenan zai yi ba'adiyya. Wa bil fi'lil kasiri, haka nan kuma sallah takan ɓaci don yin aiki mai yawa a cikin sallan, min gairi jinsi salati, aiki da ba a cikin sallar yake ba. Kalmashil kasiri, misali kamar tafiya mai yawa a cikin sallar, bi khilafil kasiri jiddan, amma banda tafiya wacce take yar kaɗan. Misali kamar wani ne a sahunka, sahun da yake gaba alwalarsa ta samu matsala sai ya fita daga wannan sahun, kai kuma sai ka matsa gaba ka je ka toshe wannan gurin da ya fito. Ko kuma a sahun na gaba da shi, misali daga sahu ɗaya zuwa biyu, wannan babu laifi. Amma mutum ya yi ta tafiya tun daga farkon masallaci har zuwa ƙarshe, ya yi ta tafiya, to ya ma mai da sallar gurin wasa kenan. Kalmashi li suturati, misali kamar mutum ya yi wato tafiya don gyara sutura, au furjatin, ko kuma don ya je toshe wata ƙafa, shikenan wannan duka waɗannan babu laifi, sallarsa bata ɓaci ba. Wal kamzati, da kuma fisgan wani abu a cikin sallah, sallarka bata ɓaci ba. Yanzu misali wani ne ya zo wucewa ta gaban ka, ka fisge rigarsa, to wannan sallarka bata ɓaci ba. Wa hakkil jasadi, da kuma tsosa jiki, misali wuyanka ne yake ɗan kaikayi haka, sai ka ɗan sa hannunka sai ka ɗan kaikaya wannan gurin, ita ma ba ta yin haka, wannan aikin shi ma baya ɓata sallah. Sannan kuma a wal aklu washurbu, cin abu da kuma shan abun sha. Misali kana cikin yin sallah kawai sai ka ɗauki dabino ka wurga a bakinka kai ta ci, ko ka samu aful kai ta ci, ko kuma ka ɗauki ruwa kai ta sha, to wannan mubtilun mutlaqan. Waɗannan ayyuka guda biyu sukan ɓata maka sallar ka sake babu kaidi. Duk mutumin da ya kuskura ya ci wani abu a cikin sallah ko ya sha wani abun sha a cikin sallah, to ba shi da sallah, wannan sallan ta ɓaci sai dai ya fari wata. Wa bi ziyadati fi'ilin, haka nan kuma sallah takan ɓaci don an ƙara wani aiki min jinsin salati, wato abin da yake daga cikin jinsin sallah ɗin, amdan da gangan, au jahalan, ko kuma bisa wato jahil, bisa rashin sani kenan, mutlakan, sake babu kaidi. Misali mutum ne ya ƙara wani abu daga jinsin sallan da gangan ko kuma bisa ga mantuwa. Misali sallan azahar ka sallace ta raka'a 8, sallan magariba ka sallace ta raka'a 6, duk wa'annan raka'o'in duk sun ɓaci sai dai ka sake faran wani. Wasu hawan haka nan kuma da mantuwa in kasura, idan mantuwan idan yayi yawa. Wa huwa raka'atani, shine yin ƙarin raka'a biyu, yin ƙarin raka'a biyu. Misali a fi subuhi, a cikin sallan asuba, sallan asuba raka'a biyu ake yi, Kai kuma sai ka zo ka sallaci raka'a huɗu. To wannan baka da wannan sallan asubahin. Wa arba'u raka'atin, da kuma ƙarin raka'a huɗu fi zuhri wal asri wal isha'i, a cikin sallan azhar da la'asar da magariba. Kun ga sallan magariba, a sallan azhar raka'a huɗu ake yi, sallan la'asar ma raka'a huɗu ake yi, sallan isha'i ma raka'a huɗu ake yi. Sai mutum ya zo ya sallaci raka'a takwas. To kaga ba shi da sallah. Don saboda me yasa? Tsakani da Allah jama'a, yayi ganganci. Ya za a yi, wani irin mantuwa ne da zai saka har ka sallaci raka'a takwas? Kaga mutum ya ma raina sallar kenan, bai damu da ita ba. Wa man salla salatan, duk wanda ya sallaci wata sallah daga cikin salloli, ta matan, sallar cikakkiya, ata ala nizamiha, ya zo da sallar yadda take. Amma wannan mutumin, wa huwa, shi wannan mutumin, la ya'rifu al-farda, bai san farilla ba, mina sunnati, daga sunna. Misali, a tambaye shi, ruku'i a cikin sallah malam sunna ce ko farilla? Yace wallahi ni dai ban sani ba. Dagowa daga ruku'i sunna ce ko farilla? Bai sani ba. Kabbara da ake yi na yin ruku'i sunna ce ko farilla? Bai san komai ba. Sallama a cikin sallah sunna ce ko farilla? Bai sani ba. Kawai shi dai ya ga mutane suna yi, shi ma ya shiga ya ci gaba da yi. Shine abin da malam yake nufi, wa huwa la ya'rifu al-farda min as-sunnati, bai iya bambance, bai iya tantance farilla daga sunna. Wala sunnata min al-mustahabbi, haka nan kuma bai iya bambance sunna daga mustahabbiya. Faƙila, wasu daga cikin malamai suka ce inna salatahu batila. Wasu daga cikin malamai suna ganin kawai bai da sallah. Amma fa wa sahihu annaha sahihatun, magana ko zance da tafi inganci shine sallarsa ingantacciya ce, in akhadha wasfaha an alimin, idan ya je ya koyo sallar ne a gurin malami. Misali, ka je ka gurin malami, da Allah malam koya min sallah mana. Sai malam ya koya maka sallah yadda ake yin ta, ya nuna maka ruku'i, ya nuna maka sujuda. Ko da ma baka san farilla, baka iya tantancewa wannan kaza farilla ne, kaza sunna ne, to sallar ka tayi. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harshe, Allah ka yi mana gafara. Jama'a, muna roƙonku da ku yi mana wato liking da sharing da comment, hakan ɗin zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.